بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على أبي الفاطمة سيدنا محمد رمبز بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الحسن والجمال والبهجة والكمال والبهاء والنور والولدان وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا رسول الله ما لنا سند غير حبي فيك يا نعم السند. يا رسول الله هل من نظرة تصلح القلب سريعا والجسد؟ يا رسول الله هل من نفخة منك تأتي ومن الفرد السمد؟ يا رسول الله هل تسمعنا؟ أي والله تسمع قول الوقت يا رسول الله. Masu girma waɗanda suka shirya wannan maulidi da dukkanin 'yan kwamiti da sha'irai na Annabi Muhammadu da mahadarta maza da mata, manya da yara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To hakika wato na cika da farin ciki sosai bisa ƙara tabbatar da cewa jihar Kano ta zama ikon Allah a cikin lamarin manzan Allah. Alhamdulillah. Ku ce alhamdulillah. Ban ji ba. Kai, ɗan goron nan dai. Ku ce alhamdulillah. Hakika Allah yana da halittu tili har ya kai adadinsu ba zai iya irguwa ba, amma a cikin halittar duka Allah bai yi kamar Annabi Muhammadu ba. Allah yana da annabawa yawa. Allah yana da annabawa da yawa, amma a cikin dukan annabawan Allah bai yi kamar Annabi Muhammadu ba. Allah yana da mursalai har kusan 313, amma a cikin mursalan duka Allah bai yi kamar Annabi Muhammadu ba. Allah yana da wani sahun na annabawa da ake kiransu da ulul azmi, su ma a cikinsu babu kamar Annabi Muhammadu. Shi sa shi alfaza zai ke cewa a fin rusuli man bil hashimi yushabbahun, a cikin manzannin dukkansu akwai wanda za a haɗa shi da Annabi Muhammadu? Amsa babu. Haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Duk zuciyar da ta so Annabi Muhammadu to wallahi wuta ba za ta ƙona ta ba. In baka gane ba na gane ni, in baka yadda ba ni na yadda. In baka san girman Annabi Muhammadu ba to ita wutar ta san waye Annabi Muhammadu. Me yasa? Rasulun ne karimun ma'asa qad rabbahu. Annabi ne mai girma da ɗai bai taɓa saban Allah ba. Alfaza zai ce u'iddu li ahwalil qiyamati hubbahu, abinda na tanadar wa masifin ranar alkiyama shine san Annabi Muhammadu. Wa hasbi san ya ise ni, fali minhu malazun wa malja'u, mafaka ta tabbata, matsirata ta tabbata ga Annabi Muhammadu. To muhimmin al'amari yan uwa shine miƙa wa shugaba sallallahu alaihi wasallama kulliya. Ba abin da ake so, ba abin da ake nema, ba abin da ya zama shine ƙaye sama da soyayyar Annabi Muhammadu. Ado duka yana cikin san Annabi Muhammadu.
Ɗaukaka duka tana cikin san Annabi Muhammadu. Ƙabuli duka yana cikin san Annabi Muhammadu. Arziki duka yana cikin san Annabi Muhammadu. Shi sa shi Ibrahim ke cewa hubbu Rasulillahi zainun, san Annabi Muhammadu ado ne, wa mafkharun, san Annabi Muhammadu abin alfahari ne, wa amnun, san Annabi Muhammadu aminci ne, wa imanun, san Annabi Muhammadu ainihin imani ne, wa babul masalihi, ƙofar zama lafiya da Allah ka so Annabi Muhammadu. Kana son ka zauna lafiya da Allah? To ka so Annabi Muhammadu. To yanwa shi shugaba, alhamdulillah, madalla da zuwan hasken shugaba sallallahu alaihi wasallam. Idan muka auna a kanmu, abin da ya kamata mu tambayi kanmu shine menene abin da ya fi komai muhimmanci. Allah da ya yi ka, ya yi ka ne don kai masa bauta. Ita kuma bautar za ka yi ta ne ta kan Annabi Muhammadu. In dai kai abin da ba haka Annabi ya yi ba ko ba haka ya ce a yi ba, to ka faɗi. Amma kuma ka sani fa, abin da Allah yake nema da kai a haƙƙin manzala shine da'a, ba sai ka gane ba, ba da buƙatar ganewarka, kawai ka bi. Annabi ya ce kawai ka bi. Idan da za ka yi rumuzin abin da hankula, da yanzu ne ka ce a'a sai abin da yake da hankali ko sai abin da yake akwai hujja, kenan ya ka ce maka ya je sama ta bakwai ya fiƙe sama ko? Fa innaka fawqal kainati sama'u, kaunu duka annabi yau ka haura kanta, tana ƙarƙashin ka. Sai da ta kai annabi ya taka fadar Allah da takalmi. Kenan an ka ce maka sai ka ce a ka fara gwada da hankali. Abin da ake a cikin haƙƙin Annabi Muhammadu shine imani, ainihin taslimi da tasdiki. To abin da zai taimake ka yan uwa a cikin yadda za ka bi annabi ka so shi shine sanin tarihinsa. Ba tarihi fa na gefe ba. Ni kullum abin da nake son a yi update yanzu a guraren maulidi shine yanzu ga masu yabo suna ta ƙoƙari, na ji suna ta ƙoƙarinsu, amma da sun san tarihin annabi sama da abin da suka sani yanzu, da sun yi abin da ya fi wannan. Ka san tarihin manzo Allah shi ne za ka ji kana yanzu misali ga mu nan a Dangoro, ba mu tunanin na gada zai kama na hari. Ba haka aka rayu zamanin annabi. Ya kamata ka sani, ya kamata ka fara tunawa an zo an yi gwalolo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi kansa Allah yana cewa ya jarrabu muminai da kansa. Wata zunnuna billahi azzununa hunalika ibtuliyal mu'minina wa zulzilu. To kowa sai da jikinsa ya gaya masa. Kowa ya kamata ka san wannan sirar don ka ƙara jin girman Annabi Muhammadu. Ana irgawa mutum 10 kamu 40 su haƙa don a kare musulunci, kamar yadda Salman al-Farisi ya ba da labari, ya ba da shawara. Ya kamata ka karanta wai ka san me ya faru a khandakun nan ne, wace irin musiba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an zo ana kukan yunwa fa, suna yin haƙar amma a cikin yunwa suke, kowa ya ɗaura dutse a cikinsa. Da aka zo ana kukan yunwa, shi annabi da ya ɗaga mayafinsa sai aka ga dutsen guda biyu, duk na fi ku jin yunwar. An shiga musiba ta tashin hankali. Ga mushrikai a gaba su mutum 13,000, abin da yake cikin Madinan bai fi 3,000 da wani abu ba gaba ɗaya. Annabi yasa aka tattara matan a guri ɗaya. Can kuma Yahudawa daga baya suna ƙoƙarin su kwance alkawarin manzo Allah, da wace masifar za a ji, wai su afko, wai su shigo su afka wa matan su su kashe su. Wani ko da yayi gigin zuwa ai ya ji matan annabi maza ba, da ya shigo cikinsu wata da ta karɓi mummuki ta buga mai aiko mutsa bai ƙara yi. Ya kamata ka san wannan. An zauna an yi jigun-jigun, munafukai sun samu abin yi, suna ce a dama Ai kun bi Muhammadu za ku je ku halaka kanku. Allah kuma shi kaɗai ya san abin da zai faru. Ɗan Abduwuddin, shi Amru ɗan Abduwuddin, ‘yan uwa, jarumi ne na yankan shakka. Ana kisma ko kaddara cewa duk jazira kaf ba sadauki kamar sa. Yake ce musu, to ku in ba za ku iya, Allah na tuba, astaghfirullah, ko wai in ba za su iya kaddama wa shugaba ba, shi bara ya tafi. Ya kuɗaɗa, ya kuɗaɗa, ya gangara da dokinsa cikin ramin, yana zarya, yana cika baki. Abin da yake cewa, ku muminai ba kun ce in kun mutu aljanna za ku ba, wanda ya isa ya fito. Annabi ya dube su ya ce, waye zai tunkari wancan in sa a gina mai gida makocina a aljanna? Kowa ya shiru saboda bala'in da yake sun san shi, sun san shi. Annabi yana zaune an yi shiru, da wacce musibar za a ji ne yan uwa, da ta waɗannan mushrikan ƙuraishawan da suka yi gankan kwan mutum 13,000, ko kuma da abin da ake tunanin zai faru a baya na musibar Yahudawa, ko kuma da jarrabar munafukan cikin tawagar. Hankali ya tashi. Manzala ya ƙara cewa waye zai tunkare su, zai tunkare shi in sa a gina mai gida makocina a aljanna? Sayyidina Ali ya ce, labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah. Ya zo ya kawo dafi. Annabi yana cewa amru ne fa, ya ce wa in kana amran ya Rasulallah, ko amrun ne. Ce to shikenan. Durƙusa gaban manzo Allah. Annabi ya warware rawanin kansa ya ɗaura mai a ciki, ya karɓi takobin Imama Ali ya ɗau tasa ya bashi, ya ce gangara. Sai na Ali ya gangara ya je ya tsaya gaban ɗan Abdulwuddin. Amru ya ce kai waye kai? Ya ce ni ne Ali ɗan Abi Talib. Ya ce kai yaro koma, babanka amini na ne, kan in buge ka a ce na buge yaro. Ya ce ni kuma irinku nake nema, maƙiya Allah, maƙiya Annabi Muhammadu. Ya ce in na falle kanka ya yi tsiri ya faɗi ya cijiya, shi kuma in buga shi da kafata. Amru ya fara kyarma, ya sauko daga kan dokin, ya samu dokin ya mai sara ɗaya, duk kafafuwansa suka fita. Wai ko Ali zai ji tsoro, bai san in Annabi ya bada umarni akan Ali sai dai sama ta faɗo ba. Ya tsaya ya dube shi, shi ma ya tsaya ya dube shi. Ɗan Abdulwuddin ya zura da gudu, Alma ya zuro da gudu. Annabi sai ya miƙe yana Allah gafa musulunci can ya tunkari kafirci, yau in ka sa aka kada Ali wallahi ba za a ƙara bauta ma ba. Allah kai aminci. Da aka zo karan da ɗan Abdulwuddin ya kawo Imam Ali sara da ya duka haka, kankace me ya barka shi gida biyu. Manzo Allah ya kabbara ya ce Allahu akbar. Sahabbai duka suka amsa suka ce Allahu akbar. Annabi ya ce to inna darbata aliyin yawma khandaqin takfi ibadatu ummati ila yawmil qiyamah. Wannan saran kawai da Aliyu da Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu yayi wa Amr dan Abdulwuddin, to ya cinye daidai yake da ibadar al'ummar Annabi tun daga farko har ƙarshe, in ji Annabi Muhammadu. Irin yadda Sayyidina Ali yake bin Annabi. Walala ku ji wani abu, a'a amsa wa manzo Allah ne ba. Wata rana akwai wata wadda wani sahabi mumini ne, muhajiri ne, ya rubuta wasiƙar liket ya tura wa Qurayshawan Makka. Annabi yana zaune, ka san basirun bisiril gaibi ne, ko ba ga wani? Eh, ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha'u. Kamar Annabi da ya halitta ba ta gani ba, ba a halitta ba, ko ba za a ƙara ba.
Annabi ya ce ya Ali, ya ce labbaika ya Rasulallah, bi hanya kaza daidai guri kaza za ka ga wata mace an ba ta wasiƙa, ka karɓo min wasiƙar za ta kai Makka. Nan da nan kuwa sai da na Ali sai ya cin mata, ce to kin ji abin da annabi ya ce, akwai wasiƙa a jikinki, tana ina? Ta ce wallahi ba komai a jikina, a caje ni, wallahi ba komai a jikina. Ya ce wallahi al'azima annabi ya yi gaskiya, kin yi ƙarya, tun da ya ce akwai wasiƙan nan a tare da ke, wallahi kawai ki bani. Ta tsaya tana nuku-nuku, ya ce ki ban ko yanzu nan in miki tsirara. Kun ji abin da ya ce? Ba ki ban kurin ko in miki tsirara yanzu nan in ɗau takardar in tafiya ta, ba abin da ya shafe ni da ke. Kun ji yadda ake amsawa annabi? Sai ta ce to, sai ta zare gashi sai ta bashi, sai ya koma. Da aka yi fatuhu Makkata, aka ce a je a karɓo mukullin Ka'aba, suka ƙi badawa. Sai annabi ya tura sai da na Ali ce je ka karɓar mukullin. Ya je mai mukullin yana kusur kusur, ya buga shi da ƙasa ya murɗe. Annabi yana magana ka ba da mukullin, kana ya murɗe shi ya ƙwace. Ya zo aka buɗe, da Allah ya ce kuma Allah yana umarnin an tu'addil amana da kuma ya ɗauka ya mayar. Wato bin annabi ake yi, ina fata kuna fahimta ta. Da ya ce je ka buɗe min Handaku, je ka buɗe min Haibaru, ai ba ranar aka fara ba, an kwama Haibarun ta ƙi buɗuwa. Shine yake ce musu gobe zan ba wani mutum da yake san Allah da annabi, Allah da annabi suke son sa, zai buɗe Haibarun. Aiko an ga jarumi. Saraka ga Saidi Malam Kamalu, bara in yi in gudu, ya ma isa haka.
Allah ya ƙara sutura wani halitta, Allah ya taimaki shari'a, Allah ya taimaki shari'a.
Allah ya ƙara mana san annabi. A abinda nake kiran ku, lallai kowa ya kallafa wa kansa sanin tarihin Annabi Muhammadu. Dole ne dan maulidi ya san tarihin manzala, ba tarihi fa na gefe ba, ba zawajuhu bi Khadija ba, wannan nake nufi ba. Ka san tarihin annabi. In ka san tarihin annabi shikenan rayuwa ta daina maka wahala, saboda duk abin da ka zo kansa za ka sanya annabi ya yi da shi. Ta ina ma za ka ƙara san annabi baka san tarihinsa ba, baka san sufarsa ba? Yana daga abin da zai ƙara kusanta ka da annabi sanin sufofinsa. Lallai sai ni Malam Kamalu a rinka dirasantar da mutane sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ƙara. To da me zai cire maka hijabin? Idan da a sa misali yanzu nan an karanta maka sifar manzon Allah, ka tafi ka kwanta bacci kana ayyano ta, zai fi kusa ka gan shi, zai fi kusa ka gan shi. Wayannan abubuwan biyu suna yi wa mutum madadi. Shi yasa ko a lazumin mu da muke na Tijjani aka ce ka hadarto surar qudwa, akbar min zalik ka hadarto surar Annabi Muhammadu. To baka sani ba ina zaka samu shi hadarta surar kawai madadi ne. Shi kun san ba annabi bai da gefe. Alim ma ila bahril muhit wa tatruka sawaqiya la tujzi zama'an liman shaka fa'ani habiballahi. In baka san waye maliyar ba, ina nufin Annabi Muhammad. Rabu da gulaban nan, ba su iya kosar da kishirwa. Su da kowa ya kallafa wa kansa sanin tarihin manzon Allah. Ka san bidaya na farko, haihuwa ko ɗaukan ciki, haihuwa, nasha'a, kafala, an fahimce ni, a tashi, aure, rayuwa, a zo risala, ka nazarci shekara 13 nan ta Makka don ka san wani saƙo ne a cikinta. Da yawa yan an zo sai a lallan kwashe shi sa ba a fahimtar wannan saƙon da yake ciki. Sannan ka koma ka nazarci shekara 10 ta Madina don ka fahimci addini. Wannan zai taimaka maka ƙara ganin girman manzan Allah akan ganin girman manzan Allah, wanda ganin girman manzan Allah da sansa shine ainihin ibada. Duk ibadar da kai in ba ganin girman manzan Allah ba sansa, a nan take tsayawa, sai dai ma ta yi ƙasa, wallahi ba za ta tashi sama ba. Ga misali, daga nan zan tsaya. Wani ya zo ya ce da shugaba sallallahu alaihi wasallam, aiki ma ya masa, ya ce to kai, da ya ji daɗi ya ce to kai roƙe ni man, ba za ka roƙe ni mana.
Ce as'aluka murafaqataka fil janna, ina neman makotaka da kai a aljanna. Sai ce masa to ka taimake ni da yawan sujada. Shi mukaminsa kenan ko? Da ya nemi soyayya da ya ci,
Shi kenan ya tafi.
da ya nemi soyayya da ya samu ma'iya, ko ba haka bane? To amma wancan da ya zo yana zira wa annabi kallo, ya kura mai ido, ya ce yaya? Ya ce na san a duniya inda zan je in ganka, amma in an tashi kiyama na san kana a ala'ilin, ba zan iya ganin ka. Shi yasa na zo in ta kallon ka in more, in ma caji ne in zuƙa wanda ba zai kare ba ko abad da abad. Sai annabi ya ce masa to almar'u ma'aman, bai samu makotakan ba. Bayan makotakan ma iya ba. Wato da kuna sanin kimiyyar san annabi Muhammadu, da baka taba jin daga nan zuwa can ya ma nisa ba, saboda shuhudinsa za ka dinga ji. Ko masoyin annabi yana tare da wa? To nesa kake ji ko baka yarda da hadisin ba? Sadaka wannan shine aikin soyayya. Wancan shi da yake kawai makotaka yake nema ta aljanna, ita ya fi sani, to sai ya yi sujada, in bai bakan ba zai samu ba. Ko ba haka bane ba? Sharaɗin in bai ba zai samu? To shi mai soyayya kuma fa almar'u. Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya maimaita mana a wannan gari da waɗannan matasa da kuke wannan ƙoƙari, Allah ya ƙara riko da hannunku. Duk wani ɗan maulidi ya yi ƙoƙari ya zama mutumin kirki a mu'amalarka, a ganka ɗan maulidin annabi Muhammadu ta hanyar kwatantawa. Ko ba ga wani ɗan maulidi wakilcin annabi yake, ko ba ga wani? Ai bai kamata a ce albasa ba ta yi halin ruwa ba. Kullum da muke jin ɗabi'un annabi Muhammadu na gaskiya, to ya kamata a ce ana ganin su a kan gabanmu. Allah maimaita mana, Allah ƙara maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Abin da yasa kuka ji na yi muku ƙwauro, na ga Malam Kamalu ya zo ne, shi yasa na sauri na biyo ta baya.
Kowa dai halitta.
Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan.